Nan wanda yake so ya hulɗa da shi wannan hadimi da ake ce mishi Jalba Kadamushin, to ana samun baƙar akuya a yanka. Idan mutum zai yanka, bayan ya yi bismillah, to sai ya kuma ce ya Jalba Kadamushin. To daga nan sai ya zo ya yanka wannan baƙar akuyar. Idan ya yanka baƙar akuyar, za a wannan ɗinta, za a feɗe ta. Idan aka feɗe ta, za a ebi kitsen ciki. Idan aka ebi kitsen ciki, za a siyo lubban zakar mai yawa. Idan aka siyo lubban zakar mai yawa, to shikenan sai a zuba wannan kitsen a cikin lubban zakar ɗin, sai a cakuɗa, sai a ɗan samu ma'ul haya, sai a ɗan ɗiga a ciki. Idan aka ɗiga ma'ul haya ɗin nan, sai a samu turaren maimuna ko iblis sai a ɗiga a ciki. To shikenan, duk lokacin da daddare sai mutum ya zauna, sai zai zo ya rubuta wannan ya Jalba Kadamushin haza sadaqatun da jajatun a bayan ita wannan darduma. Ana rubuta shi ƙafa uku a sama, ƙafa uku a ƙasa, ƙafa uku a gefen dama, ƙafa uku a gefen hagu a jikin ita wannan fatar. Wajen ƙafofinta za a rubuta a wajen ƙafar gaba da ƙafar baya da wajen kanta da bindin. To haka ake rubuta shi ƙafa uku uku. To sai mutum ya zo sai ya sa wannan shi buzun akan tabarmar kaba. Idan ya ɗora shi akan tabarmar kaba, to daga nan zai zo ya fara wannan lazumin na ya Jalba Kadamushin haza sadaqatun dujjajatun, ya Jalba Kadamushin haza sadaqatun dujjajatun. Mutum zai buga adadin ismul madalubi, zai buga sunan shi da sunan mahaifin shi da na mahaifiyar shi. To adadin da ya bashi shi ake lazumin wannan adadin. Wannan aure ne na rauhaniyan nan ko na jinnan nan Jalba Kadamushin. Lazumin ba a yin shi kwana 7 sai ka ga wannan hadimin ya bayyana. Daga nan zai zo duk wata mu'amala da kake so ku yi da shi na makaranta, ko mu'amala na ɗauke-ɗauken wasu abubuwa, ko bayyana lambobin loto, ko aikin makaranta, ko irin neja da tukum ka duk wani tsari wanda ya shafi caca, ko bayyana wani abu da yake a ɓoye, ko ɗauko wani abu da aka ajiye, musamman irin mutane ma'abota sun sari kuljinnu, ko aiki na wankin kuɗi. Yana zuwa yakan zo da wani ɗan ruwa a cikin farin gora. In ya zo zai baka. To komai jabin jabin kuɗi, insha Allah idan ka yayyafa wannan kuɗin, wallahi wannan kuɗin sun wanku har abada, ko bankin duniya za a kai su, za a kai su. Haka kuma idan ka zauna kana lazumin, to daga nan idan ya bayyana kuka fara mu'amala da shi, to zai mayar maka da lazumin ko dai 111 ko kuma ya mayar maka da shi 11. Duk lokacin da ka shimfiɗa wannan baƙin buzun ka zauna ka ja ya Jalba Kadamushin haza sadaqatun dujjajatun, aka yi shi ƙafa 11 ko 111 ko kuma adadin dai da ya baka. To daga nan insha Allahu duk lokacin da ya zo, yadda ka sa kusurwa uku uku, wannan ya Jalba Kadamushi ƙafa uku uku, kowace kusurwa dai abin da yake bayarwa miliyan 1, yakan ba da miliyan 4, wani kuma yakan ba shi miliyan 8. Duk lokacin da ka ja wannan lazumin, idan ka rufe ɗakin ka fita ka dawo, za ka ga wannan abin, wannan kuɗin akan buzun nan. Duk lokacin da ka rufe ɗaki ka dawo, za ka ga wannan kuɗin akan buzun nan. To alhamdulillah, kuma shi hanyar wannan da ya zama da shi ba wai bugun kuɗi ba ne, yakan ɗebo ne daga wasu gurare ya zo ya ajiye maka. Shi ma Jalba Kadamushi haka yake kamar sarukul jinna. Dama kuma arzikin kusan duniyar rauhanai yana hannunsu. Tunda kusan duk su ne zuri'ar su shi aljana maimuna. To za ka ga duk wani abu da ya shafi kuɗi kusan za ka ga dai su ne suke yi, irin su shamharushu, Jalba Kadamushu, arshu, ƙarshu, azarshu, kai kamushu, shalmayashu. Duk za ka ga dai masu shinin shinin ɗin nan, to su ne kamar wanda suke finance, su ne hadimai ko rauhanai ko jinnin da suke a ɓarayin kuɗi. Da hadimin da ka ga wannan shinin ɗin, irin su ce jaka jishi ɗin nan da muke ja, duk kusan hadimai ne wanda suke so a fannin kuɗi suke, kuma hadimai ne wanda abubuwan da suke dama aikin rabe-raben kuɗi, ɗebe-ɗeben kuɗi da gurare. To insha Allahu kan in dai ka yi wannan abun, to daga lokacin da ya ajiye, amma ba a barin buzun a kwance, da an gama lazumin aka ɗauki kuɗin, to sai a samu wani guri sai a kafe buzun a cikin ƙusa insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, da ake malakabi da maji daɗin rauhanai.